Za mu kawo muku bayanin sirrin Fatiha kashi na biyar insha Allah ta'ala.
Barka da zuwa Sabon Makabci TV. In yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu ta Sabon Makabci TV mai albarka, ku taimaka ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ku yi mana liking, ku yi share su group group domin 'yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. وتابعين وتابعي بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Aya, malamai na cikin wannan gida da sharifai da shehunai da 'yan uwana almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan za a yi mana afuwa sakamakon rashin kawo wannan sirri na biyar a kan lokaci kamar yadda muka saba kawowa. Hakan ya kasance ne sakamakon 'yan gyare-gyare da muke yi a wannan channel tamu mai albarka. Ko da ji da gani kuma kun san insha Allahu ta'ala muna ƙoƙarin a gyara wannan channel ne saboda ku, ba don komai ba, saboda wannan in kuka duba ga hatimin ya fito kan sikirin sosai da sosai, ta yanda za ka iya ɗaukar sa ka yi amfani da shi. To insha Allahu ta'ala haka za mu ci gaba da kawo muku hatimai kala-kala da sirrika kala-kala, za mu rinka ɗora muku su a kan sikirin haka sosai da sosai yanda za ku rinka ganin su. Wanda ko downloading ɗinsu kuka yi don gudun kada ku manta da yanda bayanin yake, na san insha Allahu ta'ala ba za ku ga yana irin wannan duhu-duhun baya fitowa sosai ma, saboda mun ɗora muku shi a kan sikirin sosai da sosai ya fito kuma mun ɗauko shi. To, ba tare da jan lokaci ba, kamar dai yanda kuka ji tun a title ɗin bidiyon cewar wannan sirri sirri ne na Fatiha na biyar. Mun kawo na ɗaya, mun kawo na biyu, mun kawo na uku, mun kawo na huɗu, yau ne na biyar ɗin. To, kamar yadda muka sani, wannan sirri shine ake ranar Lahadi. Na farko ranar Laraba ake farawa, sai a yi na biyu ranar Alhamis, na uku ranar Juma'a, na huɗu ranar Asabar. Wannan shi kuma shine ake ranar Lahadi. A duk da za ku ga a ƙasan wannan sakandamin an rubuta yawmal Juma'a, to amma ba hakan za ka yi amfani da shi ba. Mun dai faɗa maka kar ka ɗauki wannan na ƙasan, misali yawmal Juma'atin ka ɗauka ranar Juma'a ne, a'a, ranar Lahadi ake amfani da shi insha Allahu ta'ala. Kamar yadda muka yi maka bayani a na farko, idan ka sa miliyan 1 ne a cikin wannan tsakiyar hatimin inda babu komai, ma'ana rijiyar, to na biyun ma ka rubuta miliyan 1, na ukun ma ka rubuta miliyan 1, na huɗun ma ka rubuta miliyan 1, to wannan na biyar ɗin shi ma miliyan 1 za ka rubuta a wannan tsakiyar. Idan ka rubuta wannan miliyan 1 kuma, idan ka rubuta bismillah farko, ka rubuta ihdinas siratal mustaqim, ita ce aya ta biyar, to sai ka rubuta wannan ya barƙala ɗin nan, sai ka rubuta hatimin ya zahiri ɗin nan, sannan yawwa, to duk yanda dai ka gani har da wannan na gefe-gefen duk da kuke tambayar mu su, har wannan sakandamin na ƙasan gashi nan za ku gan shi, an ja shi sosai da sosai, to shi ma ɗin har da shi za a sa. Shi wannan shine kira, na kira ne wannan. To in ka tashi sai ka yi wuridin ihdinas siratal mustaqim ƙafa 1111. Ina ƙara tunasar da ku yanda ake yi, sai ka tashi za ka yi aikin. Misali sai ka rubuta ihdinas siratal mustaqim, sai ka rubuta duk waɗannan na gefen, ka rubuta hatimin, ka rubuta buƙatar ka, sai ka wanke, ka sha, dama ka yi alwalarka, sai ka sha, ka yi sallar ka raka'a biyu, Fatiha, alam nashrah, Fatiha, inna anzalnahu, ka yi salatin annabi cikin carbi, hailala cikin carbi, istighfari cikin carbi, sai ka shiga wuridinka na ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ƙafa 1111. So haka za dai a yi aiki insha Allahu ta'ala. Wannan aiki ne mai sauƙi kuma mujarrabun ne. Wallahi, wallahi dukkanin wanda ya yi wannan sirrin, duk wanda ya yi wannan sirrin, wallahi sai ya ga amfanin wannan sirrin. Ni na tabbatar sai ka ba wani labarin wannan sirrin insha Allahu ta'ala, in dai an kiyaye sosai da sosai. Sannan kuma akwai bayanin matsala bakwai na baya da muka kawo. To muna so insha Allahu ta'ala in kuna bibiyar mu a wannan channel mai albarka, za mu kawo muku maganin ita wannan matsala bakwai ɗin, ma'ana yanda za a bi a warware waɗannan matsaloli. Waɗanda ba su gama ganewa ba ko ba su gama fahimta ba, akwai lambar mu ta WhatsApp da muke ɗorawa, za a iya yi mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu. Mun gode, mun gode sosai da sosai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.